Assalamu alaikum masu sauraro. Nan take hankalin Ni'ima ya tashi, ta ajiye kwakin, ta taho gare shi, ta rungume shi, tana share masa hawayen da ke bin idanunsa, tana ba shi haƙuri. Ya ɗago ya dube ta, ya sake girgiza kai, ya kawar da kansa, sannan ya ce, "Ki haƙuri Ni'ima, ni ne na jawo miki shiga kowane irin hali. Ƙila da na ƙyale ki kin auri wani ba ni ba, da ba ki shiga irin wannan halin na ƙunci da wahala ba." Ta yi saurin katse shi da faɗin, "Haba yayana, ni ban ce ni ce na jawo maka ba, sai kai ne za ka ce ka jawo min? Saboda ni ka shiga rayuwar da kuwa mafarki ba ka taɓa shiga irin ta ba. Ni yanzu abin da nake so da kai, ka kai ni bakin asibiti. Na je na siyar da sarƙata ta gwal ko ma samu kuɗin da za mu riƙe zuwa wani lokaci." Aman da ya fara kelayawa ne ya sanya ta ruɗewa. Ta yi saurin riƙe shi tana taimaka masa wajen yunƙurin yin aman. Tun yana yin na ɗan sauran abincin da ya ci tun jiya da rana har ya koma yin na majina. Can kuma sai na ruwa zallarsa, daga ƙarshe kuma babu komai sai kakari kawai yake yi. Ya wahala sosai. Babu abin da Ni'ima ke yi sai faman kuka saboda kiɗimewar da ta yi. Ta taimaka masa ya gyara jikinsa. Sanyi ƙalau, idanunsa duk ya faɗa kamar wanda ya shekara yana jinya. Ta rasa inda za ta sanya kanta, ta tunanin ko gida za ta je ta kira Umma. Tana cikin wannan tunani ne wata maƙociyarsu ma'aikaciyar asibiti wacce suka yi shiri sosai saboda Ni'ima akwai son yara. Don haka yaran Safiya kan shiga gidan Ni'ima su daɗe, ita kuma ta yi ta kulawa da su. Don haka ita kuma Safiya ke son Ni'ima da tausaya mata, domin ta san tarihin aurensu da Hisham. Har ta kai soro sai ta tuna ashe ba ko hijabi ba ta saka a jikinta ba, saboda tsabar ruɗewa. Ta juya da sauri ta ɗauko ta nufi gidan Sista Safiya. A ruɗe ta yi wa Sista Safiya bayani. Sista ta ɗauko kayan ƙarin ruwa a kemis ɗinta da allurai ta bi Ni'ima da sauri. Nan nan ta haɗa masa ruwa ta sanya masa allurar bacci, wacce ta sanya bacci ya ɗauke shi har leda guda ya ƙare. Aka sanya masa na biyun, bacci yake yi sosai sai da ya kai rabi, sannan sista ta nuna mata yadda za ta cire idan ya ƙare. Kana ta ba ta magungunan, ta nuna mata yadda za a sha, sannan ta wuce. Ta ce bari ta je ta sallami yara karin kumallo, duk da dai ta san babansu ba zai bar su haka ba. Har ruwan ya ƙare bacci yake yi, don haka ta cire masa ta koma ta yi masa fifita, ganin yadda kuma yake gumi gashi babu wutar lantarki. Kamar ba shi ba ya farka garau, sai dai ya yi rashin ɗanɗano a bakinsa sakamakon aman da yi. Babu wani sauyin ciwo a tare da shi, babu wani sauran ciwo a tare da shi. Nan da nan ta zuba masa kunun gyaɗa da yam balls da Sista Safiya ta aiko masa da shi. Aikuwa ya samu ya ci, aikuwa ya samu ya ci da ɗan dama. Sannan ya sha magungunansa ya tashi domin yin alwala don ya ji ana kiran sallar azahar. Ni'ima kuwa gurin ta gyara ta goge, ta cire bedsheet ɗin kamar ba gadon ba. Ɗakin ya yi fes-fes sannan ta fito ita ma ta yi alwala. Yana ɗaki yana sallah, ita kuma tana alwala. Sista Safiya ta yi sallama, aikuwa ta fara tsokanarta da cewa, "A'a, tunda daga ƙanwata tana dariya, Hisham ya samu kenan." Ni'ima ta yi dariya game da sunna kai cike da kunya, don lokacin za a sanya masa ruwan kuka take sosai. Sista ta yi dariya ta ce, "Yana ciki ne Hisham ɗin?" Ta ce, "Eh, sallah yake yi, ni ma alwala nake yi, zan yi sallah sai na je bakin asibiti." "Wane bakin asibiti kuma?" "Na Murtala." "Lafiya dai ko?" Sista ta kuma tambayar ta. Ta yi murmushi sannan ta ce, "Gurin masu sai da gwal zan je na siyar da yarina." Sista Safiya ta zaro idanu ta ce, "Akan mai Ni'ima?" Idon ta ya ciko da kwalla ta ce, "Kuɗinki na magani sista, kin yi mana mutunci ma da kika saka masa drip ba tare da an biya ki ba." Safiya ta katse ta da faɗin, "Haba Ni'ima, kada na kuma jin wannan maganar daga bakinki, ni tamkar ƙanwata da muke ciki ɗaya na ɗauke ki, da ina da shi ma da na taimaka miki, to kin san harkar tamu sai a hankali, idan ba salari aka yi ba ba labari." Suka yi murmushi gaba ɗaya.
Da yamma suna zaune a tsakar gida tana yanka masa lemo da ayaba tana bashi, wanda Sista Safiya ta aiko mata da shi. Suka ji sallama, abin ya yi matuƙar ba su mamaki domin dai sun gane muryar mai sallamar. Gaba ɗaya suka miƙe, Ni'ima ta isa da gudu ta rungume ta, ta bayyana da murna don ba ta san da zuwanta ba. Ba zata kawai ta yi musu. Shi ma Hisham bakinsa ya ƙi rufuwa cewa yake, "Sannu da zuwa Umma." Cikin fara'a ta amsa, "Yawwa Hisham, sannunka, ya jiki? Ashe baka ji daɗi ba ɗazu." Faisal ya zo ya tarar da wannan sokuwar tana kuka, ya tambaye ta shine ta ce ai kai ne baka da lafiya, ana ƙara maka ruwa. Amma lokacin bacci kake yi. Kowa ya gaya mata mai jinya yana kuka oho, ai sai ya kashe wa mara lafiya jiki. Ni'ima ta ce, "Umma ki zauna mana." Ta ƙara shimfiɗa mata darduma bisa tabarma suka kwashi gaisuwa. Kana suka koma hira. Ni'ima kam daɗi ne ya ishe ta domin dai ta lura mahaifiyarta ta koma kamar da, wato kamar ba ta taɓa ciwo ba. Ta dubi Hisham ta ce, "Hisham, ina roƙonka don Allah, don annabinsa, duk wannan abin da yake faruwa mu ɗauke shi a matsayin ƙaddara wacce aka ce ta riga fata. Shi dama mutum kullum a cikin jarrabawar Ubangijinsa yake. To idan ya daure ya cinye ta sai ya samu rahama da kusanci ga Ubangijinsa." Ta shiru da gani wani abu take son faɗi da ke ci mata rai, can dai ta daure ta ci gaba da magana. "Idan har Janar jinina ne, insha Allah da kansa zai neme ni domin Allah majibancin lamarin bayansa ne. Salihai waɗanda suka yi imani da ƙaddara, insha Allah sai mun dace." Ta daɗe suna hira, daga ƙarshe dai ta juya ita da ɗan rakiyar ta Faisal suka yi gaba. Hakanan dai rayuwa ke kasancewa bawa ɗaki-ɗaki. Wani abin ya zo da daɗi, wani kuma saɓanin haka. Ga Hisham dai shi ma hakan ce ta faru domin komai ya sauya masa. Abin da yake ganin ya fi ƙarfinsa yanzu ya zo ya tsallake tunaninsa. Duk wani abu da yake tunanin kadara ce ya siyar da ita, amma kuɗin sun ƙare, aiki kuma ya ƙi samuwa. Abin da dai yake gudu shine ya faru. Ya zamana dukkan nauyinsa ya koma kan Usman, wanda shi ma ɗan albashin nasa bai taka karya ya karya ba. Gaba ɗaya rayuwar ta yi masa ƙunci, sai dai godiyar Allah kawai. Yau tun da asuba ya miƙe ya wanke ‘yan kayansa da zai saka, kana ya nufi masallaci. Ƙarfe 7 ya gama kimtsawa. Ni'ima na ƙoƙarin dama musu koko ya ce mata, "Zan tafi." Cike da mamaki ta ce, "Ina kuma za ka da safiyar nan ko karya ba ka yi ba?" Ya murmushi ce, "Ni kaina ban san inda zan nufa ba, sai dai a tunanina fita da wuri kan sanya a dace da saurin samun dako." "Dako fa kace?" ta faɗa a ruɗe. Ya kuma zama a gefenta, ya jawo kokon ta gama haɗawa, ya tsiyaya a kofi, ya kurɓa ko sukari babu. Ya yi hakan ne domin dai ya mantar da maganar. A lokacin kallonsa take yi, ita riƙe da mamaki, cike da mamaki. Ta lura dai ba shi da niyyar ba ta amsa ta kuma cewa, "Hisham, da kai nake magana, dako fa bai dace da kai ba, na yarda kai duk sana'ar da ya halatta, amma ban da dako. Ka tuna yadda jikinka baya son wahala, yanzu in ba wuya za ka kama ciwo." Ya yi murmushi game da zuba mata ido kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya daure ya ce, "Ni'ima, shi jiki da kike ganinsa duk iri ɗaya ne. Allah ya yi wa kowa, kuma nacewa akan yi masa abu kan sanya ya saba. Yawan ciwon da nake yi idan na yi aikin wahala ya samo asali ne da rashin sabo, amma a hankali idan jiki ya saba wata rana ba zai ciwo ba." Ya kawar da kai gefe. "Na gaji da a ce kullum Usman ke ɗawainiya da mu. Ya dace ni ma na miƙe domin shi ma fa yana son hutu." Yana kaiwa nan ya miƙe cikin sauri, ita ma ta yi saurin miƙewa. Idon ta cike da ƙwalla tana shirin yin magana ya dakatar da ita. "Kada ki ce komai Ni'ima, addu'ar ki kawai nake buƙata." Yana kaiwa nan ya nufi ƙofa yana faɗin, "Sai na dawo." Ta yi tsaye tana kallonsa, ta ma rasa ta yadda za ta yi da rayuwarta da Hisham. Gaba ɗaya al'amura sun sauya musu. Da ƙyar da su goshi ta ƙarasa kandi ɗinta saboda rashin na mota. Lifan ɗin da suke takama da shi sun saida. Ta zauna kurum ta yi tagumi, idonta na ci gaba da fidda ƙwalla. Ta zuba wa kokon da ta dama ido, wanda ko arzikin sukari bai samu ba balle ƙosai. Shi ma jiya ne da yamma Usman ya aiko musu da 500 suka biya bashi, sauran kuma suka auno gero rabin kwano da rabin garin kwaki.
Domin su ne kan yi musu auki. Ta gaza jurewa sai kuka ya ƙwace mata, ta haɗa kai da gwiwa ta yi abinta son ranta. Can ƙasa ranta nasihar ummanta ta faɗo mata. Ni'ima, duk halin da kika ga bawa ya shiga to daga Allah ne. Sai bawa ya yi godiya gami da kyautata aikinsa, za ki ga Allah ya sauya masa da mafi alkhairi. Ta goge idonta gami da ƙoƙarin yunƙurawa ta miƙe, sai me kamar jira ake ta miƙe, sai ga amai ƙya-ƙya. Ta yi ƙoƙarin komawa ta zauna, amma hakan ya faskara. Sai zubewa ta yi zaman 'yan bori ta dinga kele amai tun tana yi na ɗan garin da ta sha a daren jiya wanda bai gama narkewa ba har ta koma kore-kore. Da ƙyar dai Allah ya taimake ta ta tsagaita, ta ɗaure jikinta, ta kora ruwa a gurin, ta nufi ɗaki ta kwanta. Nananan zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, ta dinga rawar sanyi, ta jawo zanin gado ta ƙudundune.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.